Hudubar mu tana magana akan fitanun qabla sa'a, fitintunu da za su yi ta faruwa kafin tashin alkiyama. An ambaci fitinu kusan 170 za su iya faruwa kafin tashin alkiyama, amma kusan 130 ko da 20 da wani abu duk sun afku a ƙasar nan. Duk muna cikin su. Kaɗan daga ciki za mu ambata, saboda haka saura kaɗan ne jama'a alkiyama ta tsaya, saura kaɗan cikin fitintunu da manzo Allah ya faɗi, manya-manyan da suka rage ba su wuce 5 ko 6 ba, duk sauran sun afku. Saboda haka muna cikin wani hali, kuma wallahi kowane mutum ya faɗaka ya gyara tsakaninsa da Allah kafin lokaci. Wannan kawai shine saƙon. Kowa ya yi ƙoƙarin ya gyara. Wannan duniyar da kake ganin ta ƙawarwaliya ce, ba za ta kai mu ko ina ba. Karewa za ta kare akan mutanen kirki, ballantana yanzu a shirarai su suka fi yawa. Don haka dole ya zamanto cewa mutum ya shirya, ya yi ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah. Fitanun qabla sa'a, fitintunu kafin alkiyama ta tsaya. Godiya ta tabbata ga Allah mai jujjuya bayansa a tsakanin jarrabawa da fitina. Godiya ta tabbata ga Allah mai jujjuya bayansa tsakanin farin ciki da baƙin ciki. Godiya ta tabbata ga Allah mai jujjuya tsakanin bayansa da tsoro da aminci. Godiya ta tabbata ga Allah mai jujjuya bayansa tsakanin talauci da wadata. Godiya ta tabbata ga Allah tsakanin mai jujjuya bayansa tsakanin wahala da tsadar wahala da sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa zan jarraba ku da alheri, zan fitine ku da alheri da sharri, kuma gare ni za ku dawo gaba ɗaya. Ida da amincin Allah su tabbata ga manzo wanda yake mai shiryarwa sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya faɗi yana cewa lalle mai arziki shine wanda ya nisanci fitina. Lalle mai arziki shiryayye shine wanda ya nisanci fitina. Lalle mai arziki wato shiryayye shine wanda ya nisanci fitina. Wanda duk aka jarraba shi da fitintunu iri daban-daban na rayuwa yayi haƙuri, madalla da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin jin tsoron Allah wato ita ce tsira ranar tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita a cikin rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Ya sake cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ma al'amarinsa sauƙi. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya sake faɗi cewa zai kankare masa kurakuransa, zai girmama ma'auninsa na lada a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin Allah ya sanya muku sauƙi da mafita a cikin al'amuranku. Ya ku bayan Allah, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana ce masa menene ƙololuwa ga musulunci, menene mafi girma da ƙololuwar musulunci? Manzon Allah ya ce masa babu wani gida daga cikin gidajen Larabawa ko kuma gidajen waɗanda ba Larabawa ba, ajamawa, wadda Allah yake nufin su da alheri, to zai shigar musu da musulunci. Wannan shine yafi komai alheri a rayuwar ɗan adam. Sai manzo Allah ya ce sai dai kuma fitintunu za su ta faruwa, fitintunu za su afku kamar duhun dare wanda ba ka iya ganin gabanka, ba ka iya ganin yaya fitinar take. Ya ce na rantse da Allah, insha Allah hakan zai faru. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, fitina za ta faru, Allah zai rinka kwalalo da ita kamar ruwan sama a cikin mutane. Wacce ta faru jiya ta gobe za ta fi wannan, haka za ta yi ta afkuwa. Ya ce kuma za ku ta rinka girban junan, za ku ɗauki makami, wannan ya sare wuyan wannan, wannan ya sare wuyan wannan. Hadisi na ingantacce, in ji manzo Allah. Ya ce haka za ta faruwa a cikin ku, tare da cewa alherin musulunci yana nan a cikin gidajen ku, amma fitina za ta mamaye ku kamar yadda ruwan sama Idan ya same ka a waje, kudu za ka yi ko arewa ko gabas ko yamma, ta ina za ka bi ka tsira da ruwan ya same ka a waje? Haka fitinar za ta game kowa. Wannan ita ce fitina ya ku bayin Allah. Kun fatta idan ta taso za ta lulluɓe al'umma kudu da arewa, gabas da yamma. Za ta lulluɓe mutane kamar yadda duhun dare ke rube gidan kowa. Babu gidan da ya fita daga cikin dare, ko akwai? Babu gidan da ya fita daga cikin dare. Haka fitina sai ta shafi kowa. Manzo Allah ya ce za ta afku ta zama kamar kumfa, ta rufe kowane gida, ta yi duhu kamar duhun dare. Ya ce kuma a wannan lokacin fahimta za ta zamanto ta kurkuce, kowa baya iya fahimta, ba wanda zai iya fahimtar ina fitinar take. Sannan kuma diga-digan mutane za su kauce daga kan bin Allah, kowa zai ɗauki laifin ya ta ɗora ma wani. Ma'auni na addini zai kauce, zai karye, ba wanda za ka ɗora shi ka auna shi akan musulunci daidai, ya kauce ma ƙa'ida. Sannan mutane za su tafi haba'an, ga su da yawa amma a banza, yanda ka san ƙura. Suna bin bayan duk wani wanda zai ƙarya, kowa ya fito ya rantaba ƙaryarsa sai a bi shi. Ya ce mutane suna magana da dukkan wanda zai ɗaga murya ya faɗi ƙarya za a bi shi. Ya ce haka suke biyayya ba tare da shakku ba tare da kiyaye tunani ba, haka mutane za su dawo. Ya ce suna gaggawa ga zuwa ruwayoyin ƙarya, kowa yana son ya karanta ƙaryar da ake turawa a duniya. Ya jama'a ku duba, kamar yanzu manzon Allah ya zo wannan duniyar yake magana. Ya ce mutane kowa gari ya waye yana gaggawa zuwa ga ƙaryar da za a ɗora. Huzaifa ya ce fitina za ta kasance yadda ka san kumfa irin ruwa in ya ɗebo fitinar haka za ta mai da kowa ledar da take cikin ruwa da tarkacen da ruwan ya ɗebo, wane ne yake da ikon ya koma? Ba wanda yake da ikon koma, kowa haka fitina za ta gama shi. Ya ce a cikin wannan fitina sai an tafiyar da hankulanku, kowa zai zama bai da hankali, ba wanda zai iya tuno muku abin kirki idan fitinar ta zo. Ya ce hatta ma in ka kalli al'umma za ka ce babu mai hankali a cikinsu, gaba ɗaya mutane sun ruɗe. Ya ce idan fitinar ta zo haka za ta zama. Ya ce ya ku bayin Allah, fitina tana kasancewa ga mutum shi kaɗai a karan kansa, ya jawo ma kansa fitina shi karan kansa, wani lokacin kuma ya jawo fitinar da shi za ta game al'umma kansa, danginsa, ta kuma game al'ummarsa gaba ɗaya. Mutum yana fitina da karan kansa, yaudara ta same shi, ruɗuwa ta same shi, girman kai ya same shi, barna ta same shi a bayan ƙasa, son girma da ɗaukaka duk ta same shi, ƙetare iyaka a cikin ra'ayoyinsa, da jiji da kansa, da hasada, da alfahari. Yace za ka samu wani yana fitintunuwa ne da iyalansa da kuɗin da yake da shi. Ubangiji yana cewa lalle ku mutane, dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne, a wajen Allah ne kaɗai lada yake mai girma. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle kowace al'umma akwai fitinar da Allah ya ɗora mata. Wannan al'ummar fitinar ta shine kuɗi. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Duk abin da ake yanzu na kuɗi ne, duk abin da ake fitinar akan kuɗi ne. Kidnappers kuɗi, ma'aikaci a ofis kuɗi, rawa shi ma kuɗi, kowa kuɗi. Fitinar kenan kuɗi, duk kuma kuɗin suka jawo duk abin da ake na kashe-kashe da zubar da jini. Ya ce na daga cikin fitintunun da za su faru, a buɗe muku adon duniya, ku yi ta faɗa a kan neman matsayi. Kowa ka gani yana son muƙami, yana son sarauta, yana son a bashi matsayi, kowa matsayi yake nema. Kowa danginsa ya sani, bai san ɗan uwansa ba a musulunci. Makamancin ire-iren waɗannan, wasu sun fitinu da sihiri da tsafi, wasu sun fitintunu da munanan abokai, wasu kuma sun fitintunu da bayyanar da tsiraici a bayan ƙasa, a yi tsirara, a yi yawo, musamman mata. Wasu ba su da aiki sai bayyana aikin sabo a kafafen intanet, su yi tsiraici su tura. Wasu ba su da aiki sai kawo alfasha, a sha giya, a sha ƙwaya, a sha kayan maye, a lalata hankulan al'umma. Wasu ba su da aiki sai kama da kafirai, su kuma abin da suke yi kenan, kullum yayi kama da kafirin duniya, kuma yana nan a cikin musulmai.
Za ku gamu da fitinar ɗauke ilimi, za ku zama ba ku da ilimi sai jahilci, babu ilimi. Yanzu duk jami'o'i theory ake da practical, yanzu ba theory ba practical sai photocopy. Saboda haka ilimin ya tafi. Sa'annan Allah zai tafiyar da salihai, duk zai kashe su. Manzon Allah ya ce wani hayaki zai taso a duniya daga ƙasar Yaman. Duk muminin da ya sheke shi sai ya samu gigita, duk kafirin da ya sheke shi kuma sai kansa ya zama kamar soyayyen nama. Sannan Allah ya ce, sannan manzon Allah ya ce mutanen banza za a rinka ɗaga su, kowa ya san su ‘yan iska ne, mutanen banza ne, amma su za a ɗaga kuma su ake ji da su a duniya. Yace za a zo wannan lokacin fitina. Yace za a jingina al'amuran mulki ba a wajen masu su ba, masu mulki ba su ne suka cancanta su yi ba. Za a samu kashe-kashe, in ji manzon Allah. Za a azabtar da mutane, in ji manzon Allah. Za a samu mugayen malamai a cikin al'umma. Za a samu masu kiran fitina da kansu suke roƙon Allah ya kawo fitina. Za a samu masu rusa gidaje, masu rusa al'umma, masu rusa al'ada. Za a samu tasalludin kafirai akan musulmi, suke da komai, musulmi ba su isa su ce komai ba. Za a samu ilhadi da ƙetare iyaka akan mutuncin musulmai, za a musu tsiraici, za a wulaƙantar da su, za a ci mutuncinsu, hatta muƙaddasatu, wuraren ibadarsu duk za a lalata, dukiyoyinsu za a rinka ƙonawa. Wannan manzo Allah ya ce zai faru a garuruwa daban-daban kafin duniya ta tashi. Abu Darda'i yake cewa kaitu, ina ma in mutu cikin musulunci kafin fitina ta afku. Allah kuma ya amsa masa, ya mutu. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin fitintunu da za a samu cikin wannan al'umma. Zamani zai zo ma wasu mutane ba a biyayya ga malami. In kaga an bi shi kawai a kowa buƙatar sa yake so, in baka biya masa ba zai watsi da kai, zazzage ka. Yace haka za a zama, malamai ba su da daraja, duk abin da za su faɗi sai in yayi daidai da son zuciyar mutane. Zamanin zai zo. Sannan zamanin zai zo saboda fitina ba a jin kunyar mai haƙuri. Duk wanda ya haƙuri a fili za a zage shi saboda ya yi haƙuri. Sai dai ka fito kai ma kai ta koyan ashar ana ta rugawa, in ba haka ba za su ƙyale ka ba. Fitina ce. Manzo Allah yake cewa za a zo lokacin da babba ba za a girmama shi ba. Yanzu ba wanda ya wuce a zage shi. Sarki za a zage shi, za a zagi shugaban kasa, za a zagi gwamna, za a zagi liman, za a hatta mai yi ma sallar gawa za ka zage shi. Ba wanda ya wuce zagi, yanzu kowa wulaƙanta shi ake, fitina. Sannan ba a jin tausayin yara ƙanana. Yadda za a kashe babba haka za a kashe yaro, yadda za a kashe saurayi haka za a kashe tsoho, haka za a kashe mata, babu tausayi. Manzo Allah ce zamani ne fitrar da aka halicci dan adam za ta sunkuya ta koma ba ita ba. An halicci dan adam da tausayi da girmama mutane, yanzu zai dawo ba shi da tausayi, ba shi da girmama kowa. A wannan lokacin ma'auni ya tauye, ya lalace, babu abin da za ka ɗora ɗan adam ka ga alamar musulunci tattare da shi. Za a wayi gari dukkan abin da shari'a ta ce a yi shine abin ƙi. Kalli auratayyarmu, kalli siyasarmu, kalli kasuwancinmu, kalli zamantakewarmu, kalli ofis ɗinmu, ka kalla duk ka gani duk abin da shari'a ta ce a yi ba shi ake yi ba. Mummunan aiki shine zai dawo sananne, shi ake aikatawa. Fitina za ta shige, za ta game al'umma a wannan lokaci. Duk amintaccen mutum sai an ha'ince shi, ba za a mishi gaskiya ba. Duk wani mai gaskiya sai an ƙaryata shi. Zai yi tsanani wa mutane musulmai a wannan lokacin. Ko da yaushe musulmai suna baƙwantar addininsu. Za ga musulmi bai san komai ba, in ka ɗauko wani abu na hadisi ma ya ci ma bai taɓa ji ba. Addini zai dawo baƙo kamar yadda da ya fara baƙo. Musulmi ne a masallaci a gidansa, amma za ka zo masa da hukuncin addini bai taɓa jinsa ba ko bai taɓa saninsa ba. Kullum addini baƙo ne a gurinsa idan an zo masa da shi. Haka tafiyar da iyalansa, haka tafiyar da kasuwancinsa, haka tafiyar da sana'ar shi, haka tafiyar da al'ummar, haka al'ummar gaba ɗaya za ta dawo saboda tsabar fitina. To jahilci ya mamaye ta ta ko'ina. Manzon Allah ya ce fitintunu za su yawa na kashe-kashe, nau'in kisa daban-daban. Manzon Allah ya ce kisa za ta yi yawa.
Da haƙƙi ko ba haƙƙi za a kashe mutane. A cikin wannan ne manzon Allah yake faɗi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya ce wallahi duniya ba za ta ƙare ba har sai wani zamani ya zo, zamanin da mai kashe mutum in an tambaye shi dan me ya kashe wani zai ce bai sani ba. Zamanin da wanda aka kashe shi in an tambaye shi me yasa aka kashe ka zai ce shi ma bai sani ba. Yanzu jama'a, irin wanda aka tsare a mota aka cinna musu wuta, me suka sani? Kuma shi wanda ya cinna wuta dan me? Laifin me suka masa? Jama'a, tashin alkiyama ya zo wa mutane, lokaci kawai ake jira a busa. Gyara alaƙarka da Ubangiji. Ya ku bayin Allah, mu fa muna cikin wani zamani ne wanda fitina ta yi yawa a cikinsa, ko mun gane ko ba mu gane ba, fitina ta yi yawa. Kuma wannan ba komai ba ne illa alamomi ne na tashin alkiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa Allah zai sallaɗar da sashin wata al'umma akan wata, yaran ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, jihar ku ɗaya, amma za a ɗauki wasu sai a sallaɗa su akan ku ta kashe ku, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku kashe sashin ku da sashin ku, ba wai wani bako ne zai zo ba, ɗan jihar ku ko ɗan garin ku ko ɗan yankin ku shine zai tashi ya rinka kashe ku. Manzon Allah ya ce jini zai gudana, zai kwalala a bayan ƙasa, mutuncin ɗan adam zai zube, bai da ƙima, da shi da dabbar daji in an kashe ba ko gezau, yadda za a kashe dabbar daji haka jinin ɗan adam zai dawo a kashe shi ko ba mai damuwa. Yace dukiyoyi za su yi ta tafiya akan wannan, ba za su yi maganin komai ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har ma sai ya kasance sashin ku yana halakar da sashi, sashin ku yana kama sashi, yana bautar da sashi, ya kama su ya kulle su a wani guri ya mayar da su bayi. Manzon Allah ya ce na rantse da girman Allah, kafin alkiyama ta tsaya sai an yi waɗannan kashe-kashen. Ya ce kashe-kashen ba wai na kashe kafirai ba, a'a, ku da kanku ne za ku yi ta kashe sashin ku da sashin, da kanku da kanku. Ya ce har ma mutum zai kashe makwabcinsa, ya haɗa baki a kashe makwabcinsa, kuma zai haɗa baki da shi a kashe ɗan uwansa, wansa ko ƙaninsa, in ji manzon Allah. Ya ce zai sa a kashe baffansa don ya samu kuɗi. Ya ce kuma zai sa a kashe ɗan baffansa, zai sa a kashe uwarsa, zai sa a kashe ƴar shi ko ɗansa, zai sa a kashe baban shi saboda kuɗi. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, muna da hankali a wannan lokacin? La ilaha illallah. Yace muna da hankali a wannan lokacin? Manzon Allah ya ce dukkan ku sai an cire hankulan ku, ba ku da hankali, saboda dama shari'a ita ce hankalin kuma ba ku abinta. Yace a wannan zamanin za a cire hankulan mutane don ba mai komawa ga shari'a, kuma yanzu haka ne, ba mai komawa ya tuba ma Allah, kowa ya buɗe baki gwamnati ba ce ba, abinda kawai ake kenan, ba mai cewa Allah bai yi ba, sai dai a ce suwa ne ba su yi ba, a'a ba a yi ba, a koma ga Allah a tuba. Shi manzo Allah ya ce ba ku da hankali, domin inda za ku je ku samu tsira ba ku koma gurin sa ba, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan lokaci ya ce za a wofantar da hankulan dan adam, zai fita daga cikinsa kamar yadda kura take kadawa, kowa zai zama ba shi da hankali. Mafi yawan mutane sai su ta tsammanin suna kan wani abu dan ra'ayoyin da suka karanta na ilimin su. Yace manzo Allah ya ce ba sa kan komai, su ba komai ba ne, su bar duk abin da suke tunani su koma wajen Allah. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi kuma ya inganta. Yace fitina ce ya ku bayin Allah, idan ta zo rayuwa ba ta yin daɗi, rayuwa ba za ta yi daɗi ba a wannan lokacin. Yace kuma rayuwa ba za ta ingantu ta zama tsaftatacciya ba a wannan lokacin. Hankula suna rikirkicewa, dabarbaru suna ƙarewa, kunci yana ƙaruwa a kirazan mutane, digadigan mutane suna ƙara zamewa daga bin shari'ar Allah. Yace me ne mafita ya ku bayin Allah, me mafita a cikin irin waɗannan fitintunu da muke gani kuma muna ji suna nan a gefenmu suna afkuwa, ba mu fi ƙarfin mu ma Allah ya jarabce mu da su ba. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sabuba na tsira daga irin waɗannan fitintunu gaggawa zuwa ga sallolin dare, gaggawa zuwa ga sallolin dare. Mutane su tashi da daddare su yi sallah.
Su yi gaggawa zuwa ga komawa zuwa ga Allah, tana maganin wannan fitina da yawaita ibada. Qur'ani ya ce ku nemi taimako na, in ji Allah, da haƙuri da yin sallah, domin ita ce mafi girma akan musulmai. Ita ce sallah mafi girma, sai dai waɗanda mafi nauyi, sai waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah. Yana daga cikin sabuba, ya ku bayin Allah, na fita daga fitintunu tabbatuwa akan addinin Allah da riko da littafin Allah da bibiya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga cikin mafita daga wannan fitinar kamewa hannaye, mutane su daina aikata munanan aiki, kamewar harsuna, mutane su daina faɗan munanan maganganu, su rinka faɗin alheri. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce bone da azaba sun tabbata daga wani sharri wanda ya kusanci Larabawa. Sai ya ce haƙiƙa waɗanda duk suka tsira suna waɗanda suka kame hannunsu, suka kame harshensu daga barin magana. Malamai sun ambata suka ce haramun ne a rinka sayar da makami a lokacin fitina, saboda masu fitina za su iya samun makami wanda za su fitintini mutane. Malamai suka ce haramun idan fitina ta tashi irin wannan halin a daina sayarwa da mutane makami, saboda fitina za ta afka cikin mutane. Wannan yana daga cikin dalilai na kame hannaye, in babu makami ba inda za ka yi. Imamu Hassan, Allah ya masa rahama, yake cewa menene mafita da mutane za su fita su koma kamar yadda dacin al'ummar take zaman lafiya? Yace babu wata mafita illa na farko su tsarkake zukatansu, su dasa mata Allah, su riƙe Allah. Na biyu su kame hannayensu daga barin fitina. Na uku su riƙe harshensu daga barin munanan maganganu. Yana daga cikin sabuba na maganin waɗannan fitintunu hukunci ga riƙe hannun waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke zaluntar mutane, suke kashe mutane, a musu hukunci idan an kama su. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai mutane idan suka ga azzalumi yana kashe mutane, yana zalunci, hukuma bata riƙe hannunsa ta hana shi ba, manzo Allah ya ce to ya kusata dukkan ku sai Allah ya gama muku bala'in kuwa, in dai ba za ku hana shi ba. Wannan kuma shine abin da yake faruwa ra'ayan aini a halin da muke ciki a yanzu. Manzon Allah ya ce musifar sai ta gama mu kaf gaba ɗaya. Mutum yana ji da Abuja, Abuja ba ita ce Ubangiji ba. Don haka a tsaya a yi abin da duk ya kamata a yi, a kame hannun waɗanda suke azzalumai, a hukunta su irin yadda hukunci ya ce a yi musu. Amma dan kana Abuja baka tsira ba, don Abuja ba Allah ba ce. Allah kadai shine in an bi zai fitar da mutane, babu wata dabara in ba komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce in kuka ga azzalumi yana kashe mutane, yana zaluntar mutane, ba ku riƙe shi kuka hukunta shi kuka hana shi ba, to ni kuma Allah na yi kusan saukar da bala'in ya game ku dukkan ku gaba ɗaya har da shi. Yanzu kuma halin da ake ciki kenan. Yana daga cikin sabuba na fita daga wannan fitina yin umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka, da al'umma ta ɗinke ta zama abu ɗaya. Wannan ita ma babbar fitina ce na rashin haɗewar kan al'umma. Gabas da yamma da kudu da arewa da ina, duk ana cikin fitina ta rarrabuwar kai. Jam'iyyun siyasa su ma suna cikin rarrabuwar kai. Wannan ba zai ba mu cin nasara ba. Maganar a zauna lafiya a samu tsaro ba maganar jam'iyya ba ce, ba maganar wani mutum ba ne, haɗuwa ce gaba ɗaya kamata a yi, a hana mummunan aiki, a sa kyakkyawan aiki. Wannan ita ce kaɗai mafita, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kuka tsaya fatin ku kuna jiran ku ne za ku yi, waɗannan su ma suna jiran su ne za su yi, kudu suna jiran su ne kaza, arewa suna jiran kaza, yamma suna jiran kaza, gabar suna jiran su ne kaza, an rarrabu, to azzalumai sun samu dama, ba za ku iya cin nasarar komai ban ji Annabi. Yana daga cikin abin da zai ba ku mafita sai kun haɗe kai. Ba magana siyasa ba ce, magana ce ta haɗin kai, ai maganin fitinar. Idan ba ku yi wannan ba, kuka rarrabu, kuna ganin cewa waɗancan suna murna saboda waɗannan sun yi failing, waɗannan su ma suna ganin waɗancan sun yi failing, to shikenan muna nan a gaban Allah kuma mun yi failing gaba ɗaya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Qur'ani yana cewa kada ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya da junanku za ku yi ɗaiɗai. Idan kuka yi ɗaiɗai to ƙarfinku zai tafi.
Idan ƙarfin ku ya tafi kuma cinye ku mai sauƙi ne. Nasara ba za ta iya samuwa ba sai ta hanyar yin sai an ta hanyar wasiya da gaskiya, sai ta hanyar haɗuwa da baki da ƙarfi da komai, sai ta hanyar haɗuwa kalma ta zama ɗaya. Mu sani Allah shine mafi adalcin masu adalci. Mu sani Allah shine mafi karamcin masu karamci. Mu sani Allah shine mafi tausayi masu tausayi. To ya faɗi ƙa'idoji, sai an haɗu, sai an haɗe guri ɗaya. Mu tattaru mu koma ga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala da'iman wa abadan. Mu kai ƙarar halinmu gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu yi riƙo da Ubangiji, mu bashi tabbaci da cewa zai ba mu cin nasara. Sannan mu bi sabuba na cin nasara waɗanda shari'a ta shar'anta a duk lokacin da fitina ta sauko. Amma idan dai watsuwa za a yi, to ba za a cimma nasara ba. Ya ku bayan Allah, ba makawa mu sani lalle ne abin da yake gudana a cikin ƙasa jarrabawa ce daga wajen Ubangiji, imtihani ne kuma fitina ce, kuma bala'i ne, kuma wallahi Allah ya turo shi dan ya shafe wasu zunubai saboda zunuban da muka aikata. Allah yana turo irin wannan musibar dan ya shafe zunuban wasu ko za a koma ga Allah. Sannan bayan haka mu yi bincike akan al'amarin kurakuranmu da muke aikatawa, munanan ayyukanmu da muke aikatawa. Sannan fitinar da jarrabawar ta zame mana wa'azi, ta zame mana kuma abin lura. Sannan mu ƙara imani, mu gyara imani zuwa ga Allah, mu kyautata yaƙininmu zuwa ga Allah, mu koma mu yi kanmu hisabi, anya ɓarnar da muke aikatawa mun tuba? Mu tuhumi kanmu da kanmu da irin laifin da muke aikatawa. Sannan mu koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan mu roƙi Allah ya yaye abin da muke ciki na daga bala'i da kuma jarrabawa. Wannan hanya ce matuƙa wacce ita ma za ta taimaka wajen fita daga cikin fitintunu. Mumini na haƙiƙa a gaban fararrun abubuwa da suke faruwa na fitintunu da kashe-kashe da zubar da jini da rashin zaman lafiya da rashin haɗin kai, mumini haƙiƙa a gaban wannan yana kusantar Ubangiji ne ta hanyar bauta ma Allah da abin da Allah ɗin zai yarda da shi ya amsa masa. Kowa ya baza iya ƙoƙarinsa, ya yawaita yin ihsani ga halittu ‘yan uwansa, ya daina mugunta da rowa, ya daina ha'intar mutane, ya fitar da dukiyar da yake da ita ya ciyar da ita akan fiskar alheri, ya yi tawassuli da ayyukansa nagartattu, domin ita sadaka tana tunkuɗe dukkan bala'i da jarrabobi, kuma tana ɗaukewa dukkan wata musifa a bayan ƙasa, domin Allah yana santa. Ya ku mutanen imani, mutanen imani a gaban abubuwan da suke faruwa na fitintunu da bala'i, masu imani suna ƙara komawa ne zuwa ga Ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna yin tawadu'i a gaban Allah da komawa tare da riƙon sabubba waɗanda suke masu amfani, waɗanda za su zame musu kariya. Suna komawa ne zuwa ga Allah, suna roƙo ga Allah, suna magiya ga Ubangiji cikin dare da kuma gefen rana. Dukkan abin da ke samun musulmai na baƙin ciki ko al'umma, idan suka tattaru suka fiƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, suka koma zuwa ga Allah, face sai Allah ya yaye musu musifar da suke ciki. Wannan Ayuba ne, Annabi Ayuba alaihi salam, wanda Allah ya ambace shi ke cewa da Ayuba a lokacin da ya kirayi Ubangijinsa, yana cewa cututtuka da musifu da bala'o'i sun shafe ni, Allah kai ne mafi tausayi masu tausayi. Da yayi wannan, Allah ce sai na amsa masa, kuma muka yaye masa abin da yake damunsa na bala'i da fitina da jarrabawa. Ya sake faɗi yana cewa Zannun ya ce lokacin da ya tafi yana mai fushi, yana tsammanin Allah bai da iko a kansa, muka sa kifi ya haɗiye shi cikin ruwa. Ya yi kira zuwa ga Ubangiji cikin duhun kifi, yana cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai Allah. Na shaida haka, na tabbatar da haka, kuma ni azzalumi ne, ni ina cikin azzalumai. Allah ya ce da ya wannan kukan ya kuma koma ga Allah, sai muka amsa masa, muka tseratar da shi daga dukkan takaici da kaskanci da wulakanci yake ciki. Yace wannan darasi ne, haka yake ga masu imani. Idan mu masu imani ne, hakan ya kamata mu yi. Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wa sallama Kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da iyalansa kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim da iyalansa. Lalle Allah kai ne abin yabo kuma kai ne abin jinjina. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce abin amintarwa da sauran dukkan garuruwan duniya gaba ɗaya. Ya Allah, ka yi majagoranmu mawafaka ga abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka nesantar da munafukai daga cikinmu da irin halayyarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka nesanta ƙasar nan da munafukan da suke ingiza ire-iren waɗannan abubuwa. Ya Allah, ka mayar da makircinsu a kansu. Allah, ka mayar da makircinsu a cikinsu, ya Allah. Allah, ka sanya tsare-tsarensu ya zamanto halaka a kansu. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan ƙasa da mummunan abu, Ubangiji ka mayar masa da makircinsa a karan kansa. Ya Allah, ka rikitar da al'amarinsa. Ya Allah, muna roƙonka idan ba zai shirya ba, Allah ka yi ɗaiɗai da al'amarinsu. Allah ka raba tsakanin zukatansu. Ubangiji ka sanya faɗa a tsakaninsu. Ya Allah, muna roƙonka ka karya bayansu. Ya Allah, ka sanya su abin lura ga waɗanda suke bayansu, ya Ubangijin talikai. Ya mai tausayi, ya mai baiwa, suna nufin kawo fitintunu cikin wannan ƙasa, suna ƙago matsaloli iri daban-daban, suna da'awar addini, asali addini ya barranta daga barinsu. Ya Allah, ka futar da mu daga fitinarsu. Ya Allah, ka futar da mu daga fitinarsu. Ya Allah, ka futar da mu daga fitinarsu da barnarsu. Ya Allah, su fa ba su fi ƙarfinka ba, ya Allah. Ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah, ka saukar da azabarka da faɗanka a kansu, faɗan da ba a wanda zai isa ya juyar da shi daga mutane mujirmai. Ya Allah, ɗaiɗai da su ka kiyaye su. Ya Allah, ka halakar da su idan ba za su shirya ba. Ya Allah, kada ka bar kowane mutum ɗaya daga cikinsu idan dai ba za su shirya ba. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana ikonka a cikinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana ikonka a cikinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana ikonka a cikinsu, ya Allah. Ya Allah, ka nuna mana mummunan wuni a kansu. Ya Allah, ka nuna mana mummunan wuni a kansu. Ya Allah, ka nuna mana baƙin wuni a kansu, ya Allah. Ya Allah, ka rusar da su. Ya Allah, ka girgizar da su. Ya Allah, ka tura musu bala'in da tsananin faɗa a tsakaninsu. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan ƙasa da mummunan al'amari, ka shagaltar da shi da kansa, ya je can ya ƙare da fitinarsa, ya Allah, shi kadai. Ya Allah, ka ji tausayin al'ummar wannan ƙasa. Ya Allah, ka tausasa ma al'ummar wannan ƙasa. Ya Allah, ka tausasa ma al'ummar wannan ƙasa. Ya Allah, ka kiyaye ta da kiyayewarka. Ya Allah, ka kiyaye ta da kiyayewarka. Ya Allah, ka kiyaye ta da kiyayewarka, ya Allah. Ya Allah, ka taimake su suna maganarka, ya Allah. Ya Allah, ka taimake su suna maganarka, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai ƙarfi kuma kai ne mai karyawa. Ya Allah, ka kiyaye garuruwan mu su zama cikin aminci. Ya Allah, ka saukar da aminci cikin garuruwan mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a bisa jihar Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci akan jihar Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a jihar Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, ya Allah, ka canza wa mutanen ƙasar nan tsoron da suke ji, ka dawo musu da shi aminci. Ya Allah, ka canza tsoron su ya dawo aminci. Ya Allah, ka canza tsoron su ya dawo aminci, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka gaggauta fitar da arewacin Najeriya daga fitina. Ya Allah, ka gaggauta fitar da arewacin Najeriya daga cikin fitina da kunci. Ya Allah, ka gaggauta fitar da arewacin Najeriya daga fitina da kuncin da take ciki, ya Allah. Ya Allah, ka mayar da makircin masu makirci kansu. Ya Allah, ka mayar da masu neman fitina akan fitinarsu. Ka mayar da ha'inci masu ha'inci a kansu. Ya Allah, kiyaye mana ƙasar mu. Ya Allah, ka kiyaye mana ƙasar mu daga abokan gaba a kowane lokaci da ma kowane irin lokaci. Ya Allah, ka mayar da su akan digadigansu, ka nakasar da su, ya Allah. Ya Allah, kada ka sanya su zamanto ababen taimako a wajenka. Ya Allah, kada ka taimake su, ya Allah. Ya Allah, ka nesanta munafukai daga cikinmu waɗanda suke jawo fitina cikin wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka ka mayar da makircinsu cikin karan kansu, ya Allah.
Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Allah ka tsira da aminci da salatin ka bisa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.